Start. أعوذ بالله. أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء الآملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a 22 ga watan Rabi'u Sani, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1446 da aka kuka taɓa da 46, wanda ya daidai da 25 ga watan 10 miladiya shekara 2024, a inda za mu ɗora karatunmu a inda muka kwana a satin da ya gabata. Satin da ya wuce a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam mun karanta muqaddima, wato mun yi darasi na farko. Bayan mun karanta muqaddima da tarjama ta mawallafin, sannan muka fara da kitabi na farko, littafi na farko, wato Kitabu Tahara. A cikin Kitabu Tahara mun karanta hadisai na 1 zuwa na 4. Mun kwana ƙarshen hadisi na 4, za mu tashi farkon hadisi na 5 cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'imi alladhi la yajri. Lallai an karɓo hadisi summa yaghtasilu fihi. An karɓo hadisi daga Aba Hurairata radiyallahu anhu, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. An karɓo hadisi daga Aba Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce tabbas lalle kada ɗayan ku ya kuskura yayi fitsari cikin ruwa ma'ud da'im. Wato ya ce ma'ud da'im shine ruwan da yake zaune wuri ɗaya wanda baya gudana, kamar ruwan falki ko ruwan kududdufi ko wani ruwa makamancin wannan wanda shi a wuri ɗaya yake, saɓanin ruwan kogi da ruwan ƙorama da sauransu, ruwan da yake tare a waje ɗaya. Annabi ya ce kada ɗayan ku ya kuskure ya fitsari a ciki, summa yaghtasilu fihi, sannan kuma yayi wanka a ciki. Mun gane ko? Mutum ya zo ya tsula fitsari a cikin ruwa kuma ya zo ya wanka da ruwan fitsarinsa, kaga wannan ai akwai kazanta. To mu annabi mu akwai tsafta, shi ya koyar da duniya tsafta. Ce kar mutum ya haka. Amma ka dai ruwa irin na kogi yana gudana, za ka iya tsula fitsarinka sai ya wuce da shi, kuma kai wanka a wajen ba tare da ka canja wurin zama ba, saboda ruwa ne mai tsarki shi, saboda yana gudana. Ina ba ta mun gane. Wannan daidai yake da ruwa ɗan kaɗan wanda yake cikin falku da ruwa da yake cikin kududdufi da makamancinsu. Kada ɗayanmu ya kuskure ya fitsari a ciki kuma ya wanka a lokaci ɗaya. Ina fatan mun gane. Kuma ko da ruwan asalinsa mai tsarki ne, sai ya zamto kuma an yi fitsari amma ruwan baya gudana, tunda ai ya ce wato ma'ud da'imi, bai ambaci ruwan da yake mai tsarki ko mara tsarki ba, in dai ruwan a waje ɗaya yake a tare, to in kai fitsari a ciki kada kuma kai wanka da ruwa. Hadisi na wale Muslimin, ruwaya da ta zo ta Muslimu ita kuma ya ce la yaghsil la yaghtasil la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'imi wa huwa junubun. Yace kada ɗayan ku yi wanka a cikin ruwan mazauni, wato ruwan da yake zaune a wuri ɗaya, kar ya wanka matuƙar yana da janaba. In ka duba hukunci ɗaya ne amma kuma hukunci biyu ne, abu ɗaya ne amma hukunci biyu ne.
Wancan an ce kar ya fitsari a cikin ruwan da yake zaune wuri ɗaya wanda baya gudana, sannan yi wanka da shi. Wannan kuma an ce kada ɗayan ku yi wanka da ruwan da yake zaune wuri ɗaya idan yana da janaba. Kaga ashe idan ba wankan janaba ba ne zaka iya yi kenan, wato ghusl tabarrud ko ghusl adat ko al-mustamal fil adat wa fi ghusl janaba, kamar da mai Izziya ya kawo. To kaga shi a wannan ruwaya ta Muslim, mai janaba an hana shi wanka a cikin ruwan da yake zaune wuri ɗaya wanda baya gudana. A waccan ruwaya kuma ita kuma karge fitsari a cikin ruwan da baya gudana sannan yayi wanka da shi. Kaga ashe idan ruwan yana tsaye, yana zaune waje ɗaya mai kyau ne, sai bai yi fitsarin ba, zai iya wankan da shi kenan, tunda an ce kar ya fitsari ya wanka lokaci ɗaya, zai iya yi wankan kenan, saboda mai tsarki ne don an hana fitsari a ciki. To wannan kuma an ce ruwan da yake na zaune waje ɗaya, shi kuma a ruwaya ta Muslim an haramta ko an hana wankan janaba da shi. To kaga ma'ana ta zama daidai da wancan ta sama, idan ba wankan janaba ba ne zaka iya kai kenan in baka yi shi kuma da sharadin sa in baka yi fitsari ba. Shi sharadin sa idan kai fitsari kar kai wanka da shi, in ba wankan janaba ba ne ba. Amma idan ba wankan janaba ba ne, idan baka yi fitsari ba zaka iya kai wankan da shi. Idan kai fitsari kar kai wanka da shi. Idan kuma wanka ne na janaba, to idan baka yi fitsarin ba ko baka yi fitsarin ba shi ko ba za ka yi ba. Idan muka ɗauki wannan maganar muka haɗa da waccan maganar, an ba da dama kai wanka da shi idan ba na janaba ba, da sharaɗin baka yi fitsari a ciki ba. Sannan an hana ka kai wanka da shi ko da baka yi fitsarin ba idan wankan janaba ne. An ce a yi wanka, an ce kar a yi wanka. Kun gane ko? Za ka iya kai wankan idan baka yi fitsarin ba a cikin ruwan. Sannan kuma ba za ka iya kai wankan ba ko da baka yi fitsarin ba in ruwan a zaune yake waje ɗaya. Ina fatan mun gane. Ma duka wannan hukunci ne na ma'ud da'im allazi la yajri, ruwan da yake tare waje ɗaya wanda baya gudana komai tsarkin sa. Mun gane? Amma idan yana gudana za ka iya komai a ciki, kuma kai wankan kuma ka sha kamar ruwan kogi. Kuma koda da janaba a cikin ka zaka iya kai sufa, kai tsallaken gada, kai wankan ka fito kuma ka sa kayanka kuma na janaba. Ina ba ta mun gane. Alhadis as-sadis, hadisi na shida. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idha shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an, wa li Muslimin awlahunna bit-turab. An karbo hadisi daga Aba Hurairah, ta Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan kare ya sha abin sha a cikin ƙwaryar ɗayanku, ruwa ne, kunu ne, wani abu dai na amfanin ku kuka aje, kare ya tsoma baki ya sha da wannan ƙwaryar, ko mu ce akushi ko kwano ko ƙoƙo, abinda kuke amfani da shi dai, ko masaki ko kwatanniya, cikin kayan amfanin ku kun zuba ruwa ko kun zuba wani abin ku na amfani, sai kare ya zo tsoma baki sai ya sha. Annabi ya ce idan ana so tsarkin wannan ƙwaryar ya dawo ko tsarkin wannan ƙoƙon ya dawo, to shikenan sai an wanke shi so bakwai. Mun gane ko? Sannan sai a cika na takwas da ƙasa, ko a gurje da ƙasa karan farko, sai a yi bakwai bayan ƙasa, ko a wanke ɗaya, biyu, uku, na huɗu a sa ƙasa, sai a wanke na biyar, na shida, na bakwai. Mun gane ko? Shi ne ce mafificinsu shi ne dai a wanke da ƙasa. A ruwaya ta Muslim, wannan maganar me idza sharibal kabr, idan ya sha wani abu a cikin ƙwaryar ku, sha daban ko lallagi daban. Sha sai in akwai abin sha ake shan abu, in ba abin sha ai ba za a sha ba. To bara mu je hadisin gaba sai mu haɗa mai sharhin su. Walahu fi hadisi Abdullahi ibn Mughaffal, ya tabbata daga Aba Hurairata, A cikin hadisin da Abdullah ibn Mughaffal ya kawo, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: idza walagha al-kalbu fil ina'i faghsiluhu sab'an wa affiruhu thamina bit-turab. Yace idan annabi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare yayi lallagi a cikin ƙwaryarku, shine kamar abin da na faɗa, ƙwarya ko kwano ko akushi ko kwatanniya ko koko, abi ɗaya ne, ko masaki. Idan kare yayi lallagi, shine ba komai a ciki, sai ya sa harshen sai ya talasa, ya talasa ko wancan an ce idza shariba, ba a shan abin da babu, wato wani abin sha ne sai ya sha. Wannan kuma ba komai, sai ya zo ya lallashe, ya sa harshen sai ya lasa. Yace to ku wanke shi so bakwai, sai ku gurje na takwas da ƙasa, sai ku sa ƙasa ku gurje na takwas. Kaga idan ka duba duka ya ba da ma'ana ɗaya. Wancan ya ce idan ya sha, wannan ya ce idan ya lallagi. Kaga zai iya zuwa ya lasa bayan an cire abin da aka zuba a ƙwaryar, sannan kuma zai iya shan abin da yake ciki. To kowane irin nau'i ɗaya idan ya aikata, annabi ya ce to idan sha yayi sai a wanke so bakwai a gurji da ƙasa na takwas, idan lasa yayi a wanke so bakwai a gurje da takwas ɗin so da ƙasa. To a nan malamai shine suka ce abin da ake buƙata dai cikin wankewa takwas ɗin dai ƙasa ta shiga, ko na farko ko na tsakiya ko na ƙarshe, duk wanda ka sa ƙasa a ciki to babu laifi, an so dai ka sa ƙasa. Sakamakon wannan hadisin, likitanci irin na annabi alaihi salatu wassalam da sanin abin da zai amfanar da halitta da abin da zai cutar da ita, ba a wata halitta wata kai annabi sallallahu alaihi wasallam sanin hakan ba. Sai da ya kawo sanadiyar wannan hadisin, gashi ba dogon hadisi ba, 'yan kalmomi takaitattu, amma an dunkule ma'ana wacce ta fi ƙarfin mawallafa, an dunkule amfanin da ya amfanar da duniya baki ɗaya cikin wannan takaitattun magana, saboda ya ce shi aka bawa mai jawami'ul kalim sallallahu alaihi wasallam. Wani bature ba musulmi ba sai ya ji an karanta wannan hadisi, ko kuma ya ɗauka ya karanta da kansa ya yi nazari, shine sai ya ce shi zai gwada wannan hadisin a aikace, ya ga wani ilimi ne wanda kafin duniya ta samu technology a zamanance a yanzu annabi ya magana akan wannan ilimin, ya ga menene wani ilimi wanda annabi ya san shi kafin duniya ta san shi, wanda yake da alaka da ilimin zamani. Shine sai ya ɗauko ƙwaryar da yake zuba wa karansa abinci ko kwano, sai ya sa microscopes ko abinda ake leƙa virus da abubuwa ɗin nan wanda suke na lab, sunansu kenan ko? Sai ya leƙa, sai ya ga wani a ƙarƙashin yawun kare akwai wani virus ƙanana ƙanana wanda ƙanƙantarsa ta fi ƙarfin ƙwayar ido ta gan shi, kuma yana yawo kamar tsutsotsi, wanda da ɗan adam zai ci irin wannan abin zai harbi da cututtuka. Yana da alaƙa da yawun kare. To shine sai ya ce baraye wato tajriba, ya gwada wannan likitanci na manzon Allah alayhi salatu wassalam. Kaga ya leƙa ya gani akwai cutar, to sai ya wanke so bakwai, amma bai sa ƙasa ba. Sai ya sake leƙawa, sai ya ga abin yana nan dai kamar ɗazu. Mun gane ko? Sai ya sa ƙasa kuma sai ya gurje na takwas, sai ya leƙa sai ya ga abin fresh ya dawo, ba wannan virus ɗin. Sai ya ga babu wannan virus ɗin. Sai ce mutumin da ya yi wannan magana ya iya gano wannan sirrin wanda ya fi ƙarfin ƙwayar idon ɗan adam ta gan shi sai da na'ura, a shekara 1400 da wasu abubuwa a baya da suka wuce, wanda babu wasu abubuwa na technology irin na yanzu wanda mu muke amfani da su ala don mu gane wasu abubuwan. Ya ce duk wanda ya gano wannan abin daga ji, Akwai mai bashi labari, ko mai bashi labarin nan sai dai Allah, ba dai mutum ba. Ce akwai mai sanar da shi wannan ilimin, kuma mai sanar da shi ya gano irin wannan ilimin, ya ce ba dai mutum ba sai dai Allah. Dalilin wannan ya musulunta kuma ya zama sanadiyar musuluntar al'umma ɗaya. Hadisi ɗaya na manzon Allah. A kullum hadisi nawa mu musulmi muke karantawa mu wuce, bai zama sanadiyar daina wasu abubuwan mu wanda muke ayyuka da yawa muna yi. Za mu karanta hadisai da ayoyin da suka yi hani a wuni, sai ka karanta hadisi 10 wanda ya hana wannan abu, ka karanta aya fiye da 1000 wacce ta ka hana wannan abin, amma ka aje Qur'anin kuma ka je ka aikata, ko ka aje hadisin ka aikata. Amma ga bature wanda ba musulmi ba, sanadiyar hadisi ƙwaya ɗaya na manzon Allah ya musulunta kuma ya tuba nasuha, kuma dalilin hakan ya sa wasu ma suka musulunta suka shiga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi shine likitan likitoci sallallahu alaihi wasallam. الحديث السابع. وعن حمران مولى عثمان بن عفان أنه رأى عثمان رضي الله عنه دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات وثلاث مرات، ثم أدخل بيمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنصر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. وقال: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. An karbo hadisi daga Humran Maula Usman bin Affan. Shi Humran yana daga cikin barorin Sayyidina Usman wanda ya yanta su. Idan ka ji an kira mutum abdu, shine bawan da bai samu yanci ba. Idan an ce da shi maula, shine bawan da kuma an yanta shi. Idan ka ji bawa ya kira mai gidansa da maulaya, maulaya shine wanda aka bashi yanci aka yanta shi. Idan bawa ya kira mai gidansa da sayyidi, shine bawan da yake ƙarƙashin bauta har yanzu bai samu yanci ba a ka'idar larabci. Idan ka ji koda in kana bibiyar fina-finan larabawa, in ka ce ya sayyadi, to yana ƙarƙashin bauta ne. In ka kalli mai magana za ga shigar bayi yayi. In ka ji ya ce maulaya, za ga ya shigar wanda suka sami yanci, ya zama ɗa. Mun gane ko? In ya ce kuma da shi wato maula wanda ba yanci, in ya ce da shi abdu wanda mai yanci kai, in ya ce da shi abdu wanda ba yanci kenan. To shi wannan Humran, wato sai da Usman ya yanta shi. Yace wani lokaci sai da Usmana ya ce a kawo masa ruwa. Anan wadu ana nufin ruwan alwala. Idan wawin yayi fataha ko kuma harafin farko idan yayi fataha, na biyu yayi dumma, na uku ya samu ja, to yana nufin abin aikin. Idan ya ce wadu, yana nufin ruwan da ake alwala. Idan ya ce wudu, aikin alwalar. Idan ya ce ɗahur, yana nufin ruwan da ake wanka da shi ko ruwan da ake sha ko ruwa mai tsarki. Idan ya ce ɗuhur kuma tsarkin. Idan ya ce waƙud, waƙud yana nufin makamashi. In ya ce wuƙud yana nufin rurawa. Ko? Wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, wutar da kiraranta makamashinta mutane ne da duwatsu. Wa anzalna minas sama'i ma'an dahura, bai ce duhur ba, yana nufin ruwa wanda yake na alwala mai tsarki wanda za a yi aikin ibada da shi. Nan kuma ya ce fada'a bi wudu'in, bai ce wudu'in ba, sai a kula. In ya ce wudu yana nufin ruwa da ake alwala da shi. Sai da Usman da aka kawo wannan ruwa, fa afraga ala yadayhi min ina'ihi, Sai ya zuba ruwan akan hannayensa daga ƙwaryar, ba ya tso. Ku kalli tsafta irin wannan. Mun gane ko? Sai da Usman wanda ya koya daga Annabi, sai ya zuba ruwan daga ƙwaryar, ba ya tsoma hannun a ƙwaryar ba. Ya zuba ruwan a hannunsa daga cikin ƙwaryar, ba ya tsoma hannayensa cikin ƙwaryar ba. Kun gane? To lokacin da za ka yi tsarki, wankan janaba ne, alwala ce, wani abu makamancin wannan, za ka gusar da hadasi ne. To ba kawai kai tsaye za ka tsoma hannunka cikin ruwan ba, a'a, za ka karkata ƙwaryar ne, ko ka karkata ƙoƙon, ko ka karkata akushin, ko ka karkato butar, sai ka zuba akan hannunka. Kaga ai ya ce fa afraga ala yadayhi min ina'ihi, akan hannayensa ya zubo daga ƙwaryar, ba fa adkhala yadayhi fi ina'ihi ya ce ba. Mun gane ko? Sai ya zubo daga ƙwaryar, ya karkata, ya ɗan tuntsuro. Da ya tashi wankewa, sai ya wanke dama daban. Mun gane? Faghsalahuma thalatha marratin, sai ya wanke hannayen su uku. Wato yadda ake alwala ba haka ake alwala ba, ba haka ake ba. Idan ka zubo ruwan, sai ka fara wanke damanka haka so uku da hagu. Mun gane ko? Idan ka wanke dama so uku, sai ka ƙara tuntsurowa ka zubo, sai ka wanke hagu da dama so uku. Ka wanke dama da hagu so uku, ka wanke hagu da dama so uku. Mun gane ko? Ba haka zaka haɗa su ka cuɗa ba, ka ta yin haka irin yadda kuda yake. Ai haka kuda yake ko? Alwalan kuda ba haka ake ba. Sai ya wanke dama so uku, ya wanke hagu me so uku. Summa adkhala bi yaminihi fil ina, ga fil me, fil wudu. Sannan sai ya shigar da hannunsa so a cikin ruwan. Ku kalli tsaftar. Sai da ya fara wanke hagu daman so uku, hagu so uku, sannan sai ya tsoma a ruwan. Ba su ya fara tsomawa ba, sai da ya wanke su a gefe su uku, sannan ya tsoma su a cikin ruwan. Haka ake idan wanka za ka yi, haka ake idan alwala za ka yi, ɗan uwana. Da ya tsoma a ciki, sun mata mada, sai ya ebo ruwa, sai ya kurkure bakinsa. Wastan shaƙa, sai ebo ruwa, sai ya shaƙi hancinsa. Wastansara, sai kuma ya face. Idan za ka da ake kurkuren baki, idan ka ebo ruwan sai ka sa a bakinka, to kar ka sa yatsanka a lokaci ɗaya, a sai ka kurkura, sai ka zubar. Kaga bakin ba ruwa amma akwai danshin lema ko? To sai ka bi da ɗan yatsanka sai ka goge. Ba a haɗa ruwan da ɗan yatsa lokaci ɗaya yana cakal cakal, ba a yi. Sai ka fara zubar da ruwan, sai ka sa yatsa, sai ka goga, sai ka ƙara ebowa, sai ka kurkure, ka zubar, sai ka goga. Haka ake. Shine tsafta irin ta manzon Allah. Ko yanzu mutum ya zo ya sa ruwa a baki, ya sa yatsa yana caka caka, zai tayar ma da zuciya. Sai an kurkura an zubar, sai a sa yatsa a wanki, sai a ƙara kurkurawa a zubar, sai a sa yatsa a wanki. Sannan sai a ebi ruwa da hannun dama, sai a shaƙa a hanci, sai a sa hannun hagu sai a face. Ba a face hanci da hannun dama. Ina fatan kun gane. Sai da Usman sai ebi ruwa ya kurkura ya zubar, ya sa yatsa ya wanke, ya ƙara iba, sai da yi haka sau uku. Sannan sai ebi ruwa sai ya shaƙi hancinsa da dama, sai ya sa hagu sai ya face. Kun gane ko? Summa ghasala wajhahu salasan, sannan sai wanke fuskarsa sau uku. Yadda ake wanke fuska shine daurinta da kuma ainihin ardinta, ko kuma ce daurinta gaba ɗaya, ɗulinta da ardinta shine daurin fuska, daga matsalar gashin kai zuwa akhiru zaqan, ƙarshen haɓa, daga kunnen dama zuwa kunnen hagu shine faɗin fuska. Ana son ko ina da ina ya samu ruwa. Ta ya ake fara wankewa? Daga goshi ake fara wankowa. Idan ka zuba ruwa a hannunka, sai ka fara daga goshinka haka, kana murzawa ta gaba, kana wanke ko ina da ina, daga kan goshi har zuwa akhiru zaqan, wato ƙarshen haɓa. Kaga fuska ta wanku ko? Wa yadayhi ila almirfiqaini salasan, sannan kuma sai ya wanke hannayensa zuwa gwiwar hannu salasan, so uku. Ai abin da ake nufi da ilal mirfiqaini, har da dan bayan gwiwar hannu, kamar ma'anar summa atimmu siyama ila layl. Mun gane ko? Zuwa dare ko? Shi ma ce ila layl, hatta wasala ila almirfiqain, ko hatta wasalta ila almirfiqain, har ka sadu da gwiwar hannunka. Shine daga dan bayan gwiwar hannu Ta ina yake farawa? Da yawan mutane sukan yi kuskure, suka tsaya iya nan. Duk wanda ya tsaya alwala iya wuyan hannu, alwalarsa ba ta cika ba, ba shi da alwala. Sai ka fara daga atraful yadi, asabi, daga yan yatsu ake farawa. A wanke hannu yakan fara daga kan yatsu zuwa gwiwar hannu. Ta ya ake wankewa? Ta ciki ake wankowa haka, sai ka taho ciki kana wankewa, kana wankewa. In za ka koma, sai ka koma ta baya haka, kana wankewa, kana wankewa, har sai ka zo nan. Amma kana tsayawa a nan, baka da alwala. A gyara, wanda ya aikata akan kuskure, in yi ga wannan karatun sai ya gyara, sai an zo har nan. Mun gane ko? Shine farilla ta cika, dan farilla ce. Waccan wankewa da kai ta farko sunna ce, ba farilla ba ne. Mun gane? Da zaka tsallake ta ba da gangan ba, sallaka ta yi. Mun gane ko? Kuma in ka tsallake din ma da gangan, ka zo ka wanke a lokacin farilla, sallar ka ta yi, sai dai ka bar wata sunna, kuma an so ka gyara don sallar gaba. Mun gane ko? Summa masaha bi ra'sihi, sannan sai ya shafi kansa da ruwa. Ya ake shafar kai shi kuma? Zaka taba hannunka ya zama da lema, ba ruwa za a kwaso ka kwara ba, ya zama hannun da ya mablulatain, ya dai mablulatain ne da dan danshi danshi. Shikenan, sai ka fara daga matsalar gashin kai, daidai inda ka fara shafar wanke fuska, ta nan zaka wanka, sai kai baya, sannan zaka shafa haka, sai kai baya, sai ka zo ƙeya, sai ka dawo. Hikima shine idan ka shafi kai, gashi ya kwanta, in ka dawo da shi, wanda ya kwanta kuma ya buɗe, ya sake ka shafe shi ciki da bai ɗinsa. Shafar zuwa baya farilla, dawowar kuma mustahabi. Ina ba ta mun gane. Ya ake yi? Zaka haɗa ‘yan yatsunka haka, sai ka tafi da su daga kanka haka, sai ka shafa ko ina da ko ina. Malam biki kuma sun ce ko ya ka shafa ma yayi, kan da ya zama ya shafi wannan ruwa ɗin. Ina fatan mun gane. Summa ghasala kilta, summa masaha bi ra'si, summa ghasala kilta rijlaihi, sannan sai ya wanke ainihin duka sawayensa guda biyu, daga ɗan yatsu zuwa wato ka'abain ko idan sawu. Summa qala, sannan sai ya ce: ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hada. Yace haka na ga annabi yayi alwala irin wannan alwalar ta. An so lokacin shafar kai kar ka hada kanka da kunnanka. Bayan ka shafi kai ka dawo, sai ka sake taɓa ruwa daban, sai ka ainihin shafi kunne. Sake taɓa ruwa ɗin shi ma mustahabbi ne, yana cikin sunnoni. Sai ka sake, zaka ce sabunta ruwa wajen shafar kunne. Tun muna yara haka a koya mana ko shafar kunne, dawowa da shafar kai, shafar kunne, sabunta ruwa wajen shafar kunne. Haka dai duk awaki aka koya mana alwala ɗin muna yara. Sannan sai ya wanke sawayensa guda biyu. Da Sayyidina Usman ya wannan alwalar, sai ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala kwatankwacin yadda na nuna muku ɗin nan, kamar yadda na sa ku a gaba na koya muku, haka manzo Allah ya sa mu a gaba ya koya mana. Ko bayan manzo Allah ya koyar da mu, inji Usman radiyallahu anhu, ya ce sai ya ce: man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, wanda yayi alwala kwatankwacin irin wannan alwalar tawa, summa salla raka'atayn, sannan sai raka'a biyu, ana cire su raka'atayil wudu'i. Akwai nafila da ake cire ita raka'atayil wudu'i, raka'a biyu ta alwala, wacce kawai kayi alwala sai kai nafila a lokacin da ake nafila. An so duk lokacin da kai alwala kai nafila, in dai lokacin akwai nafila. Ana cire ta raka'atayil wudu. Yace to sai mutum yayi wannan raka'a biyu din, la yuhaddisu fihi ma nafsahu, bai yi magana da ransa ba, ko a cikin rai bai fira ba, kawai Allah ya bar wa ran, bai tuna komai ba, bai fira komai ba a ran, ya kame ya mai da lamarinsa ga Allah. To ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, ya ce Allah ya gafarta masa duk abin da ya gabatar na zunubinsa, duk abin da ya aikata. Farlan alwala jama'a, wannan raka'a biyun ba asuba ake nufi ba, ba juma'a ake nufi ba, ta nafila, kuma rakatayil wudu'i ce. Kai alwala ka zo kai raka'a biyu, Allah ya gafarta ma duk zunubanka. Al'ummar manzon Allah, muna cikin rahmar Allah. A ce kai ka kama, ni na kama, wancan mai tai. Idan muka ce duk cikin mu ba mai zunubi ba mai laifi ba. Na yi alwala mai kyau irin ta manzon Allah, na yi raka'a biyu irin ta manzon Allah, Gwargwadon yadda nake da iko. Allah ya gafarta min, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kayi, wancan kayi, duk garin nan mun yi. In an ce duk gasho ba mai zunubi, ba mai musa ko tunda duk mun yi, kuma Annabi ne ya faɗa. Sai dai in kai kayi, wani ba zai ba, in wancan yayi, ni ba zan ba, wannan haka dai. To sunnonin da yawa irin wannan wanda in ka aikata Allah ya gafarta. Wannan falalan alwala ba, jama'a, falalan alwala wacce zaka iya yin duka a minti 5, ka yi alwalar a minti 2, ka yi nafilar a minti 3, ka zama fresh, an yafe ma dukkan zunubanka. Annabi Muhammad dukan abin da ya gabatar na zunubai an gafarta, ya dawo ka yomi waladatu ummu, kamar ranar da uwarsa ta haife shi, ba yi da zunubi ko ɗaya. Allah mun gode. Daga cikin irin wannan farla akwai sahabban da su ba sa rabuwa da Allah koyaushe. Daga cikin su akwai Sayyidina Bilal. Kullum Bilal yana da alwala, shine ladanin manzon Allah, ya kira sallah ai sallah. Annabin da ya zo da sallar ya ce a bashi ruwa ya sake alwala, amma Bilal alwalarsa tana nan, tare da cewa shi annabi alwalarsa ba ta karewa, sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi alwalarsa ba ta karewa, dan shi komai nasa tsarki ne, sallallahu alaihi wasallam. Alwalar manzon Allah ba ta karewa, komai nasa tsarki ne. To amma akan yaka dan mu koya mu gane, mu aka ba karatu. Kaga annabi ya sake alwala tsakanin azhar da la'asar dan mu gane ana sakewa, dan ya karantar da mu, mu da ake koyarwa, ai mu yake koyarwa, mu ba irin sa ba ne. To mu a matsayin mu tana karewa, muna sakewa, sai a koyar da mu, sallallahu alaihi wasallam. الحديث الثامن: وعن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه قال: شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فأكفأ على يديه من التور فغسل يديه ثلاثا، ثم أدخل يديه في التور فمضمض واستنشق واستنصر ثلاث غرفات، ثم أدخل يده فغسل وجهه ثلاثا، ثم غسل يديه مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يده فمسح رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه إلى الكعبين. An karɓo hadisi daga Amru ɗan Yahya Almazini, ya ce na halarci wajen sayyida Amr ɗan Abi Hassan, Amr ɗan Abi Hassan ya ce sa'ala Abdullahi bin Zaid, ya tambayi Abdullahi ɗan Zaid dangane da alwalar manzon Allah. Ya tambayi sayyidina Abdullahi ɗan Zaid, ya ce ya alwalar annabi take, sallallahu alaihi wasallam. Yana gaya mana haka, fada abi wudu'in, sai ce a kawo ruwa, fada abi taurin ko, sai ce a zo masa da wato kokon ruwa ko ƙwarya. In an ce a taur, wani abu ne kamar tasa, amma shi da itace ake yin sa. To kaga akushi za mu ce ko shine a taur. Sai ce a kawo masa, a ciki suke alwala ko, sai aka kawo masa ruwa a ciki, bi taurin min ma'in, da kokon ruwa sai aka kawo masa. Fatawadda lahum, sai masu alwala suka kalla wudu annabi sallallahu alaihi wasallam, irin alwalar manzon Allah. Fa akfa ala yadayhi min at-tawri, sai tuntsuro akan hannayensa daga kokon nan. Kaga bai tsoma hannun cikin kokon ba. Fa akfa ala yadayhi min at-tawr, sai tuntsuro akan hannayensa daga wannan kokon, irin dai wancan din dai ko, irin wancan dai wanda mu karanta. Fa afraga ala yadayhi min ina'ihi, shi ma sai karkato da ruwan ya zuba a hannunsa. Shikenan, faghsala yadayhi salasa, sai wanke hannayensa sau uku, shine ya wanke nan sau uku, wannan sau uku, kamar yadda muka nuna ɗansu. Summa adkhala yadahu fi tawr, sannan sai ya tsoma hannun a cikin ƙwaryar. Kun gane ko?
Sai da ya wanke nan uku nan uku, sannan sai ya tsoma a hannun. Za ga mun karanta daga cikin musabai dama akwai aje ƙwarya daga dama, dama a dama ake ajewa, sai ya ebo da dama sai ya wanke, sai ya ebo da dama ya wanke. To bayan ya ebo ya wanke shikenan, fama da ba da sai ya kurkura baki irin waccan da muka nuna, a zuba ruwa a tofar sannan a darji. Wastan shaka, a shaka da dama kamar yadda muka nuna a hadisin da ya gabata. Wastan sara, a face da hagu kamar yadda muka faɗa a hadisin da ya gabata. Yi haka da kamfata uku. Sun ma'arkala da hu, sannan sai zuba hannunsa, wa gasala wajhahu salasan, sai wanke fuskarsa sau uku irin wancan wankin da muka sifanta a hadisin da ya gabata, da goshi zuwa haɓa, daga kunne zuwa kunne. Sun magasala yadayhi marratayn, sannan sai wanke hannayensa sau biyu, shine irin wankin nan da muka nuna daga nan yatsu zuwa gwiwar hannu. Sun ma'adkhala yadahu, sannan sai sa hannunsa, ya shigar da hannunsa, fa masa ra'sahu, ya shigar da hannunsa ya taɓa ruwa sai ya shafi kansa irin shafacen da muka nuna daga matsalar gashi zuwa ƙiya. Fa aqbala bihima wa adbara, yayi gaba da su kuma ya dawo baya da su, shine siga ta shafar kai. Yace marratan wahidan, so ɗaya, shi ba za ka yi so uku ba. Summa ghasala rijlaihi ila alka'bayn, sai wanki kafafuwansa guda biyu zuwa me idan sawu. Wa fi riwayatin bada'a bi muqaddimi ra'sihi, ya fara daga magabacin kansa shine goshi, hatta zahaba bihima ila qafahu, har ya tafi da su zuwa ƙiyarsa, wato da goshi zuwa ƙiya ya gudanar da hannayensa. Summa raddahuma, sannan ya dawo da su, hatta raja'a ila al-makan alladhi bada'a minhu, har sai da ya zo inda ya fara, shine matsalar gashin kai. Ina ba ta mun gane. Wa fi riwayatin, a wani riwaya kuma ya ce atana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi alaihi salatu wasalam ya zo wajen mu wani lokaci, fa akhrajna lahu ma'an, sai muka fito masa da ruwa, fi taurin, cikin wani koko, min sufrin, wato irin wannan wato kokon na itace mai kama da tasa, shibhu mai kama da tasa, shine sai alwala din. A wani riwaya sun kawo wannan irin wannan alwalar ita ce alwalar manzon Allah. Irin wannan alwalar ita ake so kowane musulmi ya iya, ba face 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 kawai a tashi a tafi ba. Wani waje ya samu ruwa, wani waje bai samu ba, ko musamman ba jama'a, kun ga kaushin nan ba sanyi ya fara zuwa ba, yanzu kafa za ta ringa fashewa kamar furago. To duk wannan lungu-lungun da kafa ta tsage, a tabbatar ruwa ya shiga jama'a, a gurza, a darza, ruwa ya shiga ko'ina. Ina fatan mun gane. Ko da ke zuma kaushin ya ragu gaskiya. Da ban samari da ƴan mata sai faso ba, kamar za ka sa kwandala. To yanzu kusan kowa ne ya zama mai ɗan tsafta, ba fason gaskiya. Ko wanda matan su ba suke hana su hawa gado saboda faso, in ya hau ya darza kafarsa duk zanin gadon ya tashi. Eh, duk zanin gadon sai burɗi burɗi. Yanzu duk ba irin wannan fason, akwai abubuwa na shafe-shafe ana yi, kuma mutane suna da tsafta yanzu. Mutum ya shiga wanka ya wanke kafarsa. Yanzu kafin ga budurwa mai faso jimawa ake. Da ba abin kuya ba ne ga budurwa da faso. Ma kwanaki na ga ɗaya. Allah ya kiyaye. الحديث التاسع، حديث نترى، عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله صلى الله عليه وسلم. An kabo hadisi daga sayyidatuna Aisha, Allah kara mata yadda, ta ce Nabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana burgantuwa da damantuwa, yana burgantuwa da me? Damantawa. Yana burgantuwa da damantawa cikin sha'aninsa. Duk abin da zai, manzo Allah yakan fifita dama. Idan al'amarin na tsarki ne, wato na alkhairi ne mai kyau. Idan abu kuma na najasa ne, yakan fifita hagu a nan. Mun gane ko? Tare da shi manzo Allah dukkan tsarki ne, amma an koyar da mu ko in zaka wanke tsarki ka wanke da hagu. In zaka taɓa wani abin da baka yarda da tsarkinsa ba, ɗauki da hagu. Wani abu na ƙazanta, ɗauki da hagu. In zaka shiga kasuwa, Kasuwa ne ko? Saboda sharrinta da hagu malamai suka ce. Fitowa ne aka ce ka fito da dama. Ka shiga cikin hatsari shine sai ka sa hagu. Saboda hatsarin da ke ƙarƙashin sayi da sayarwa. Yanzu ce ake za shiga kasuwa da kafar dama. In za ka shiga kotu wajen alkali, shiga da hagu. Wasu malamai suna ce har fada ma. Inda ai kotun ita ce fada a asali. Duk dai wani waje mara mai hatsari, shiga da kafar ka ta hagu. Amma duk waje mai albarka, shiga da dama. In za ka shiga masallaci, shiga da dama. Ko in za ka shiga gidanka, shiga da dama. In za ka fito daga gida, fito da dama. Ayyukan alkhairi za ka ci, za ka sha, sha da dama, ci da dama. Za ka bayar, bayar da dama. Za ka karɓa, karɓi da dama. Mun gane ko? Ba ko naushi ba, an ce naushin bahago ya fi zafi, da ba alkhairi ba ne ai ka naushi mutum, ina alkhairi? Sai da Aisha ta ce annabi yana burgantuwa da damantawa cikin al'amuransa. Yu'jibuhu tayammun, wato damantuwa tana burge manzon Allah. Fi tana'ulihi, cikin sa takalminsa. Idan zai sa takalmi, annabi kafar dama yake fara sawa. Idan za a cire, sai a fara cire kafar hagu. Haka ya kamata mu zama. In za ka sa wando, ka fara sa kafar dama a zaune, kuma in za ka cire, ka fara cire hagu, kuma ka yi addu'a lokacin sakawa da cirewa. Haka idan za ka sa takalmi, fara sa dama. In za ka cire, fara cire shi hagu. In za ka shiga ban ɗaki, shiga da hagu. In za ka fito, fito da dama. Za ka ci abinci, ci da dama, in dai ba laruri ba. To fi tana'ulihi, cikin sa takalminsa. Wannan hadisin na san shi tun ban san karatu ba. Cikin karatun da na sani, kafin in san me ake nufi da karatu, zan ce wannan hadisin ne. Ban manta ba, tun ina kankani a karance wani dattijo ya koya ne. Na fito daga cikin layin anguwarmu. To kwana bakin ƙofar shiga layin mu akwai gada. To akan wannan gada ina tsaye da takalma, sai na kwabe takalma da sassafe, ko ba na mantawa, har yanzu ina kallon abin gaskiya. Abin bai gaza da shekara 40 ba ko sama. Da na tashi saka takalmin, sai na fara sa kafar hagu. Dattijin ban san shi ba, na gan shi har yanzu ina kallon shi a raina, ban manta ba wallahi. Sai ce, "Kai yaro, cire, cire." Sai na cire. Sai ce, "Idan za ka sa takalmi, ka fara sa kafar dama." Har yau ban manta ba. Daga ranar da ya gaya mai in ga na sa takalmi na fara sa hagu, to mantawa ne. Kaga wannan zan ce shine karatu farko da na fara ɗauka a bakin dattijan. Allah saka masa da alkhairi. Ban san kowaye ba, amma tun a wancan lokacin ya tsufa sosai. Wala Allah in yana raye, gaskiya ba da garantin yana raye dattijan. Ita cire, fara sa dama, fara sa dama. Tunda na sani ni tasowa ta ina ƙarami, dole aka murɗa ne na koma dama. Da komai nawa hagu ne, dole aka murɗa ne. Yasa yanzu da yawa wasu abubuwan na iya da hagu, na iya da dama. Da yawa zan yi ma rubutu da hagu, zan yi ma da dama, zan daki abu da hagu, zan daki da dama, zan karɓi abu da duka na iya hagu da dama ne yanzu. To asali na fi murɗuwa zuwa da hagu. Dole iyaye da malamai in dai abu a cikin da damar in ne kaza, dole aka murɗa ne ya zama na koma dama ne. Sai ya zama yanzu abubuwa da yawa da daman nake yi mafi yawanci. To kaga da ba a samu tadarrib ba, sai mutum ya zama murɗaɗɗe ba hagu kawai ko. To alhamdulillah, Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi, da wannan dattijon da ya mun wannan, duk inda yake yanzu Allah ya saka masa da alkhairi. In yana lahira, Allah ya yalwata man kabarinsa. Wa tarajjulihi, annabi yakan damanta lokacin taje gashin kansa. Kun san manzon Allah gaye ne, baya duk wani abu wanda yake kunshe da datti baya shafar manzon Allah. To yana tara gashi, idan ya tara gashin kuma yana wa gashin hidima, ana gyara shi. Wani lokaci sai da Aisha ita take taje kanta, kitse shi, ta taje markan, ta shafe shi da tadhai, kuma a zo a kitse kan, amma ba irin kitsa na irin nasu wannan ba. Mun gane ko?
Irin dai ɗan gammo gammo haka a ɗan nannaɗe shi dai. Gane ko? Sannan wani lokaci yakan taje shi sai a raba tsakiyar haka, sai rabi ya zuba hagu dama, rabi ya zuba hagu. Shine shi yake faɗa a diwani ko? Idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yamla'u. Idan ya raba gashin biyu aka tsaga haka, ya zubo dama dama, ya zubo hagu hagu, kaga gashin yana tsalle yana taba kafada mai albarka, har kafada sa gashin sallallahu alaihi wasallam. Yace ta nan kuma inda aka tsaga din daga saitin kiyasa ta sai wani haske ya ringa kyalkyali yana ɗaukar ido sallallahu alaihi wasallam. To a tarajjul shine taje kai. Idan zai taje dama yake fara gyarawa, sai ya fara gyara gefen dama sannan ya gyara gefen hagu sallallahu alaihi wasallam. Yace wa tuhurihi, tace haka lokacin yin wankansa, idan zai wanka yakan fara wanke gefen dama ne. Mun gane ko? Sai a fara wanke ɓangaren jiki ta dama sannan a wanke ɓangaren hagu. Haka duka sha'aninsa. Haka ɓangaren alwala shi ma sai a fara wanke ɓangaren dama sannan a yi hagu ko? In ka duba in an zo wanke hannu sai an wanke hannun dama sai a wanke da hagu. In an zo ɓangaren wanke kafa sai an wanke kafar dama sannan a wanke ta hagu. Haka fi sha'anihi kulli, tace a cikin sha'anin manzon Allah baki ɗaya shi yakan burgantu da damantawa, yakan fara damantawa sannan kuma sai a yi hagu. Ina fatan kuna tare da ni. Hadisi na 10, alhadis al'ashir, hadisi na 10, an Nu'aym al-Mujmir an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala: inna ummati yud'auna yawm al-qiyamati gurran muhajjalin min athari al-wudu'i, faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al. Wa fi lafz li Muslim: رأيت أبا هريرة رضي الله عنه يتوضأ فغسل وجهه ويديه ثم كاد يبلغ المنكبين، ثم غسل رجليه حتى رفع إلى ساقين، ثم قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته وتحجيله فليفعل. Aka hadisi daga Nu'aym al-Mujmir an Abi Hurairata, Allah ƙara masu yadda, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle al'ummata za a kira su ranar alkiyama gurran muhajjali. In a ce gurru, asalin kalmar tashbihi ne, Annabi ya kamata al'ummarsa da doki mai fari biyar. Al-gurru shi ne wani fari da yake kan goshin doki. Mun gane ko? A tahjil kuma shine fari huɗu da yake kan ƙaurin doki, wato daga saman kofatan doki kaɗan zuwa ƙasa. Shi ma yana da wani abu kamar wato alka'af ko idan sawu. Daga idan sawun doki akwai fari zuwa ƙasa jikin kofato, za ga fari huɗu, kafa huɗu ko kafa ɗaya, biyu, uku, huɗu, kowace da wannan ɗamarar ta fari, sannan kuma goshin akwai fari. To shine wannan, shine gurran. Algurru shine farin goshin doki, at-tahjil shine fari hudun kafafuwansa. To al'ummar manzo Allah ya ce za a kira su ranar alkiyama, duk wanda ka gani gurran muhajjalin, goshinsa fuskarsa da haske. Wannan gurru din sai ya zama goshin doki an kama zahi da fuskar mu. At-tahjil kuma shine dabarar hasken hannunmu na alwala da hasken kafafuwanmu. Ina fatan mun gane. To haka duk wanda ga da wannan sifa ƙwaya biyar din, kafarsa tana ɗaukar kyalkyal a kiyama, hannayensa suna kyalkyali, goshinsa, fuskarsa tana haske, to al'ummar manzon Allah ne. To za a kira al'umma ta ranar alkiyama gurran muhajjirin min asali wudu, na daga alaman guraben alwala. Sai manzo Allah ce fa man istada minkum an yutila qurratahu falyaf'al, wanda yake da iko ko ya samu iko a cikin ku dan ya tsawaita falfarinsa to ya aikata. Mun gane ko? Wa fi lafzin li Muslimin, a cikin wani lafazi na Muslim ya ce ra'aitu Aba Hurairah yatawadda, ce na ga Aba Hurairah yana alwala, faghsala wajhahu wa yadayhi, ya wanke fuskarsa da hannayensa, hatta kada yablugha al-munkibai ko yablugu, hatta kada yablugha al-munkibai, har ya kai ga ainihin kafadarsa.
Da ya wanke ya wuce gwiwa har ya kai iya nan, ya kai ga ainihin al'uddu, wato sangalale ake cewa ko me dantsi nan ne sangalale, har ya kai ga dantsansa. Aka ce ya kuma kai Aba Hurairah ta kuma kai wuce inda ake tsayawa? Sai ce ya ji annabi ya ce za a kira al'umma ranar alkiyama. Da ya zo wanke kafar kuma har ya wuce idan sawu ya kai tsakiyar ƙwaurinsa kusa da gwiwa. Aka ce ya haka Aba Hurairah ta? Ya ce shi ya ji da kunnensa annabi ya faɗa, ya ce duk wanda ya ce lallai al'umma ta za a kira ta ranar alkiyama tana da farfaru na guraben alwala, duk wanda yake da iko ya tsawaita farfarunsa na daga guraben alwalarsa. Ya ce dalilin haka kawai sai nake yi. Duk wanda yake da iko ya tsawaita wannan farfarin fuskarsa da tahjil nasa to ya tsawaita. To amma an ce Abu Hurairah ya sauka akan wannan ma'anar daga baya, wannan fahimtar da yawa hadisin kenan. Shine malamai suka ce abin da ake nufi tsawaitawa shine ka yawaita yin alwala, shine tsawaitawa, ba daga nan ka kawo nan ba, ba daga ƙauri, daga idan sawu ka zo ƙauri ba, ba daga fuska ka zo har ƙiya ba, a'a, da'iman ya zama kana cikin alwala. Da alwalarka ta kare ka sake wata, da ta kare ka kulla wata, ka tsawaita farfarinka kenan. Ina fatan mun gane. Yanzu misali sai ka ɗauko fitila irin ta da tocila mai cin batir kamar uku, mun gane ko? Ai wannan gidan dai batir uku ake sawa ya cika ko? Idan batirin ya yi low ya haska yake disashewa yake ko? Amma idan kai sabon zubi ba, in ka je ƙauye har ƙauye manya har gasa ake da hasken fitila ba da a ƙauye, sai ga samari an zo na a dandali kawai ana wasa da tocila. Eh, wai haske na ya fi saiti tocila kawai ba da ba kafin technology abubuwa yanzu. Lokacin ba abun wasan, ba waya, ba komai. Yanzu ko a ƙauyen waya ta ishi kuwa, tocila ita ce abun wasan. Sai a zo a zo na ba a ɗauko waje mai nisa akan wannan wasan ba, sai mutum ya je ya shigo gari ya sabon zubi a dalle waje mai nisa ana saita a ce tawa ta fi saiti ko? To kaga ai batir uku ne dai, in yi sanyi sai ya disa shi, in kai sabon zubi sai ya ɗau ko? To haka alwala take, idan kana sabunta ta kullum, in an tashi a gobe kiyama sai a ga hasken ka garau saboda yawan alwalaka. In kuma ka alwala ka saka sai a ga hasken ka sama sama dishi dishi, akwai hasken. Ina ba ta mun gane. Wa fi lafzin li muslimin, a cikin wani lafazi na muslimin ya ce sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji masoyina annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tablughul hulyatu min almu'mini qais yablughu alwudu'a. Yace adam mutum na alwala takan isa har inda alwala ruwan alwalarsa ya kai alwudu'a, takan ji har inda adon alwalarsa adonsa ya kai na mumini, wato shine yawaita wankewa ne. Misalin da shine da batir da ya mutu da kuma batir sabon zubi, haka hasken su baya zama ɗaya. To haka hasken ka zai ta karuwa yawan alwalarka. Ina ba ta mun gane. To a nan malamai sun yi magana akan lafazin nan da Muslim ya kawo, ce sami'tu kalili, tare cewa annabi alaihi salatu wasalam ya ce kuma da zan riki wani a cikin mutane a matsayin kalili, shi da na riki Abubakar kalili na. Sun ci to annabi ya ce ba shi da kalili. To shi da ya riƙe ka a matsayin kalili ba zai riƙa ba saboda ya riga ya riki Allah a matsayin kalili. Wannan muqami ne daga kakansa sai shi, daga sayyidina Ibrahim sai wattaqadallahu Ibrahima khalila, khalilur Rahman ko? To su kadai ne suka riƙe Allah, Allah ya riƙe su ba da ɗayan su. Shi ce to shi tunda ya riga ya riƙe Allah a matsayin kalili a doron kasa kuma ba wani wanda zai riƙa kalili, ba zai wa Allah kishiya ba. To amma kai zaka riƙe shi kalili, mu kuma mu riƙe annabi khalilun mu ko? Mu riƙe shi masoyin mu. To muqami na khulla, ɗaliban larabci sun yi magana akan matsayinsa, muqami ne wanda yake makura cikin soyayya, muqami na khulla ko? Ala khillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin.
Saboda haka khalilai badaɗayin juna a gobe kiyama za su rinka ƙin juna, suna gudun juna, sai dai almuttaqun Allah ko kuma muttaqun Allah, waɗanda suke jin tsoron Allah cikin soyayya. Ka so ni dan Allah, in so ka dan Allah, mai aiki mu haɗu mai don Allah, ba don wani muradi ba. To a kiyama sai mu ringa ƙaunar juna, muna murna da junanmu. Amma in ka so ni dan wani abu, na so ka dan wani abu, muka yi tarayya cikin abin da babu yardan Allah a ciki, to a kiyama za a tashi maƙiyan juna in Allah da babu ɗayan mu a ciki. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Sati mai zuwa kuma za mu shiga babi na biyu, babi wanda yake magana akan shiga ban ɗaki ko shiga wurin alwala ko wajen ɗahara ko. Allah ya sa muna raye, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Hal min sa'il? Sallu ala nabi. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka taimake mu ka sa mu cika da imani, Allah ka ciyar da mu ka shayar da mu. Allah, masu hasashe sun ce wai al'umma za su yunwa a Najeriya ko mutum miliyan nawa, mu dai Allah ka sa ba sunan mu a ciki. Allah sa ba sunan mu cikin mayin watan nan. Duk wanda sunansa ya shiga cikin yunwa, Allah ka cire. In ba a sa ba Allah kar a sa, in an sa Allah ka cire. Yunwa ba ta da daɗi. Ƙolo ma cewa iya yunwa ba ta da hankali. Ko ba haka ƙolo yake faɗa ba a bara. Allah in an sa sunan mu ya Allah ka cire, in ba a sa ba Allah kar ka sa, a sa sunan mu cikin ƙosassu kawai. Farma sayyidina Rasulullah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله.